Duk ijtihadi ne na malamai. To, hukunce hukuncen jinin al'ada, akwai hukunce hukunce da ake so a lokacin jinin al'ada, ana buƙatar mata su kiyaye. Sannan kafin nan akwai matsalar da take da alaƙa, nan gaba za mu tattauna ta, amma a nan gaba ɗan fara mana shimfiɗa cewa kuma kwana nawa mace za ta yi tana jinin al'ada. Dole sai ya kai kwana kaza, dole sai ya kai kwana kaza, kuma ba zai wuce kwana kaza ba. Wannan shi ma babu hadisi, babu aya, ya danganta da yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ta. Wata za ta iya kwana 1, wata kwana 3, wata kwana 5, wata kwana 10, wata kwana 15. Malaman mazhaban Malikiya sun ce baya wuce kwana 15, amma dai ijtihadi ne. Amma dai a hadisi za mu karanta shi nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mafi yawan mata, kasan da yafi yawa su ne waɗanda suke yin kwana 6, kwana 7, su ne suka fi yawa. Amma babu iyakan cewa kawai shi kwana kaza ne. To sai hukunce hukuncen da ake so mai jinin al'ada ta kiyaye, ga nan mun lissafo su ko? Na farko shine sallah. Mai jinin al'ada an haramta mata ta yi sallah. Nana Aisha ta ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan jinin al'ada ya zo mana an hana mu yi sallah, kuma ba za mu rama sallah ba. Kuma an hana mu yin azumi, amma za mu rama azumi. Don haka mai jinin al'ada daga cikin hukunci na farko da za ta sani shine sallah. Ba za ta yi sallah ba, kuma ba za ta rama sallolin ba. Duk sallar da mace ta yi tana jinin al'ada shikenan sun wuce. Wata take tambayar Sheikh Al-Usaimin, budurwa ce, ta ce wani lokaci idan ana cikin taro wajen biki ko wajen taro, idan ina jinin al'ada, idan dan an tashi za a yi sallah, to kunya ta kada a gani na ƙi yin sallah a gano jini nake. Sheikh Usaimin ya ce wannan zunubi ne, laifi ne babba. Mace ta bi ta san jini take, bai cancanci ta yi sallah ba, amma wai dan kada a gano jini take sai ta yi sallah. Ai ba matsala ba ne ba. Da haka waɗanda suke yin haka su kiyaye, laifi ne babba. Ki yi sallah kin san jinin al'ada kike yi, dan kada a gane cewa kina jini. Ai jinin ba abin kunya ba ne ba, ba abin kunya ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha wani abu ne da Allah ya kaddara wa ya dora wa ƴaƴa Annabi Adam. Da haka Usaimin ya ce laifi ne babba, da haka a kiyaye wannan. Da haka hukunci na farko shine sallah. Mai jinin al'ada ba ta sallah, amma kuma ba za ta rama sallah ba, shikenan ta tafi. Abu na biyu shine azumi. Idan azumin watan Ramadan ya kama, to mai jinin al'ada za ta ajiye azumi, ba za ta yi azumi ba in jinin al'ada ya zo mata. Sheikh Usaimin ya ce idan kika ɗauki azumi bai fi minti 2 ba ko minti 1 ko minti 3 rana ta faɗa a kira sallah sai jinin al'ada ya zo miki, azumin ki ya lalace, sai ki rama shi. Minti 2, minti 3 a sha ruwa jinin al'ada ya zo miki, to sai ki rama wannan azumin, ya lalace. Sannan idan bai fi minti 2 alfijir ya keto ba sai kika samu tsarki, to za ki tashi da azumi, ko da ko biki wanka ba, daga baya sai ki wanka. Ana samun mata da yawa saboda ba su yi wanka ba sai su yin azumin ranar. Ƙila za a kira as-salatu, as-salatu ake cewa ko? Wadda daga ita ita ce as-salatu ko? Za a kira as-salatu ƙarfe 5, sai jini ya ɗauke miki 4:55. Shikenan yanzu baki da dama kafin ki wanka alfijir ya keto, to ba matsala, kawai sai ki ɗau azumi. Daga baya sai ki wanka ki ci gaba da azumin ki. Laifi ne ki samu tsarki kafin hudowar alfijir amma ki yin azumin rana. An gane? Haka kuma ki yi haƙuri idan jinin al'ada ya zo miki bayan kin yi nisa da azumin, to sai ki haƙura sai ki ajiye azumin. Amma Sheikh Usaimin Allah ji kansa da gafara ya ce idan kika ɗauki azumi sai kika fara jin alamun jinin al'ada zai zo amma bai fara zubowa ba, amma a jikinki kin ji tabbas ha kika yi sa'a aka sha ruwa, wannan ba matsala, ba matsala. Ko da a jiki a yanayi kin ji lallai tabbas ga alamun jinin al'ada nan amma bai fara zuwa ba, wannan babu laifi, azumin ki yayi. Kun gane? Shine hukunci na biyu, azumi. Hukunci na uku, dawafi ko? Ganan a bracket aka ce gewaye ɗakin Allah. Mai jinin al'ada ba ta yin dawafi. In kin je hajji ko umara jinin al'ada ya zo miki, to ba za ki gewaye ɗakin Allah ba.
Nana Aisha da wannan jinin ya zo mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ki kwantar da hankalinki, duk abin da Alhaji yake yi ki, amma ban da dawafi.